Fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani.
Fasaha tamkar wuta ce, tana da amfani sosai, amma in ba a sarrafa ta da hankali ba, za ta iya ƙona rayuwa ƙurmus. Ku yi amfani da fasaha don gina rayuwarku, ba don rusa ta ba.
Yasmin, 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 me yasa kike kuka? Kin duba result ɗinki?
Na duba.
Me ya faru?
Ke yanzu sai kin tambaye ni abin da yake faruwa. Idan wanda kika ga ya zo gurin nan, ke ma kin san ko ya tafi da farin ciki ko ya tafi da baƙin ciki. Amma dai kin san dole sai ɗaya ya faru.
Bai kamata ki rinƙa kuka a cikin mutane ba, Yasmin.
To ya kike so in yi? Fi sabilillahi, irin tsawon shekarar da muka ɗauka. Sai da abu ya zo ƙarshe. Ni da kuma ni da sa'an karatun boko ne.
Ki yi haƙuri, ke musulma ce, ki zama mai tawakkali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salma!
Alhaji, ga ruwa.
Wai yarinyar nan har yanzu bata dawo daga school ɗin ba ne?
Bata dawo ba.
Saƙon da na baki ki gaya mata da safe, kin faɗa mata kuwa?
Wani saƙo ba?
Au, saboda bai da muhimmanci saƙon ma har kin manta ki?
Hannu na tuna na faɗa mata.
To, shikenan. Na dai gaya miki wannan ita ce dama ta ƙarshe da zan bata. In ba ta yi abin da ya kamata ba, to zan haƙura da buƙatata ta san da nake sai ta yi digiri. Zan aurar da ita in huta.
In Allah yadda ma za ta ci exam ɗinta.
Na rage nata. Na gaya miki. Zan fita.
Ina kuma za ka je?
Zan ɗan fita wajen.
Ka tsaya ka ci abinci mana.
Wajen na dawo na ci.
To, Allah ya tsare. Yasmin. Saƙo ne mahaifinki ya bani in baki.
Me kuma ya faru, Umma?
Sai dai in kar a koma. Laifi kuma na nawa? Ki yi ƙoƙari dai ki kankare laifinki a wannan karan. Tun shekara 2 da ya wuce ya kamata a ce kin kammala digiri ɗinki, amma kwas guda ɗaya ya gagare ki. Ke kuma irin wasa kika sa a ranki? A wannan karan na gaji da kare ki da yi miki lauya. Don haka ya ce in faɗa miki. Matuƙar wannan shekara idan baki ci wannan kwas ɗin ba, to ya gaji, zai aurar da ke.
What? Aure kuma, Umma?
Kada ki ce komai, ni ma na gaji da yi miki lauya, yanzu ni ma ina bayan mahaifinki.
Dole hankali na ya tashi. Wannan shine wasiyar mahaifina. Na faɗi test ɗin maths. 312. Dole hankali.
Na yi tashi.
Ki kwantar da hankalinki, Yasmin. Insha Allahu ba za ki faɗi ba.
Ba ni da wannan tabbacin. Shekaru 2 kenan na kwashe ina shan wahala, amma ƙwaƙwalwata ta ƙi ɗaukan komai.
A wannan lokacin za ta ɗauka, kuma za ki zama ɗalibin da ta cinye duk wani lissafi mafi daraja.
Husna.
Na'am, Yasmin.
Ya aka yi kika samu wannan ƙwarin gwiwa?
Yasmin, kamin na faɗa miki abin da ya bani wannan ƙwarin gwiwan, ki faɗa min dalilin da ya sa ba kya gane wannan lissafin.
Wallahi, ni ma ban sani ba. Amma dai duk sanda za a yi mana explanation, malamin yana fita daga aji, wallahi nake manta komai.
Kin san abin da za mu yi yanzu, Yasmin?
A'a, sai kin faɗa.
Yasmin, kina ƙoƙarin solving ɗin assignment a gida ba tare da wani ba?
Ina ƙoƙarin yi, amma daga lokacin da na fara sai na ji ƙwaƙwalwata ta toshe.
Zo mu je.
Ina za mu je?
Za mu je gurin wani ne, na tabbata in yana koya miki lissafi za ki fahimta.
Da gaske?
Insha Allahu.
Hey! A gani, lafiya.
Daman kai muke nema.
Allah ya sa ba sata na yi ba.
Ba sata kai ba, in ma sata ne ga wanda kai ma sata.
Kamar ya?
Saboda ka tattara duk wani ilimi na ɗalibin makarantar nan a wurinka kai kaɗai.
No, Husna, ai hakan bai taɓa yiwuwa ba. Babu wata rai da take iya ɗaukar kayan rai biyar.
Kai dai ka.
Ba gaskiya ba ne, that's impossible.
Ƙawata ce take cikin matsala.
Subhanallah, me ya faru?
Ya kamata mu samu wuri mu zauna.
Ok, ba damuwa, ƙarasa garden ɗin nan na baya.
Husna, ai a tunanina wannan matsala ce da za ku iya solving within tsakaninku ba tare da kun involving ɗina a ciki ba.
Na gaya mata, to amma magana a bakinka zai fi gamsar da ita.
Yasmin,
Na'am.
Ki daina tada hankalinki. Matsalar ki mai sauƙi ce tunda akwai maganinta.
Mene ne maganinta?
Fasahar zamani da kuke gani ta zo mana da abubuwa da yawa. Yadda rayuwar nan take sauri, take gudu, haka ilimin kimiyya da fasaha yake sauƙaƙa mana abubuwa kuma ya ƙara matso mana da shi kusa da mu. Akwai manhajoji da yawa da za ki yi amfani da su waɗanda za ki koyi karatun lissafi tun daga matakin farko. Kaɗan daga cikin waɗannan manhajojin akwai Photomaths. Ita Photomath da ke gani, za ki ɗauki problem ne, hoto, sai ki saka a ciki. Ita kuma za ta solve miki ita daidai da fahimtar ki. Banda ita kuma akwai Khan Academy. Wannan 'yan Indiya ne masu kai ta. Sun Indiya sun yi nisa a kan harkar ilimin kimiyya da fasaha. Ita kuma darussan lissafi take koyarwa a bidiyo, kamar su algebra, calculus, geometry da dai sauransu. Sannan akwai Microsoft Math Solver. Ita kuma Microsoft Math Solver ita ma kamar Photomath ce. Ita ma za ka rubuta calculation ɗinka ne, ma'ana matsalar, sai ka ɗauke ta hoto, ita kuma sai ta baka solution. Kar ki ce min baki san da waɗannan manhajojin.
Wallahi duk ba mu san da waɗannan manhajojin ba.
Matsalolin da suke faruwa shi kuna da devices manya, kalla wayan da ke hannunki, kusan ke ma kalla wayan da ke hannunki. Eh, WhatsApp ne ba. Ya kamata a ce kuna amfani da su wurin ƙara ma kanku ilimi, ba wai kawai ku riƙa amfani da su kuna chatting ko kuna kallo ba ko kuna ɗaukan hoto. Shine mafi yawancin abin da kuka fi da shi. Yanzu ko da games kika ce zaki, akwai games da cikin nishaɗi kina yi kuma kina ƙara ma kanki ilimi, musamman na lissafi da yake baki wahala.
Akwai, let me check here na kin ga akwai Cool Maths, shi ma application. Akwai Dragon Box Maths for Algebra, shi ma duka yana taimakawa. Kana buga game ɗinka, kana wasa da shi, amma kuma kana koyon lissafi kai da kanka. Sannan akwai kuma maths a cikin YouTube. Za ka iya shiga YouTube kai searching wani topic kake so ka samu solution na calculation. Idan ka shiga a YouTube, za ka tarar da su, gashi nan malamai da yawa sun yi recording, ana koya self tutorial. After that akwai Coursera, shi ma application da za ka iya koyar lissafi a ciki. Sannan uwa uba akwai artificial intelligence, wato AI, Chat GPT. Na san kin san shi. Husna, ba ki taɓa gaya mata komai game da Chat GPT ba?
Mun taɓa yin hirar da ita.
So shi Chat GPT dai da ke gani shine cat. Duk wani abu da kike buƙata, idan kika shiga cikin Chat GPT kika rubuta, shi kuma zai baki, kuma zai iya baki da dukkan yaren da ke buƙata a duniya. Chat GPT ƙarshe ne. Mutane da yawa, ilimin kimiyya da fasaha yanzu ya sauƙaƙa al'amuransu, ba sa shan wahala. Sabida haka ɗauki wayanki ki fara downloading ɗin waɗannan abubuwan da na lissafa miki, domin za su yi miki amfani. Na san maganar rashin gane lissafi ya zama tarihi a wurinki, ko ba haka?
Gaskiya ne.
Mun gode sosai.
Ba mu buƙatar godiya a tsakaninmu, saboda al'amarin ɗalibi na ɗalibi ne. Zan fi murna da farin ciki a ce dukkan ɗaliban da suka shiga a shekara kaza ga baki ɗayan sun gama a shekarar da ya kamata su gama. Idan course ɗin shekara 4 ne, su gama a shekara 4. Idan na shekara 5 ne, su gama a shekara 5. So you guys have no any hijab between us. So whenever you guys you are in need of me, you can quickly dial my number, ko kuma kun san inda za ku same ni kamar yadda kuka yi dasu.
Allah ya fito. Ok, to shikenan kai. Exam ɗin ya fito.
Dan Allah.
Wallahi.
To ai ya kamata mu je mu duba.
Ta online ne.
Shiga mu duba.
Mu duba. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Ok, ke ma kin ci.
Allah.
Wallahi kin gani? Kin gani fa, kin ga sunan ki pass. Ya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lallai fasahar zamani ta mana aiki. Allah ya bar mu tare.
Amin. Na gode ma brother.
Alhamdulillah. Na gode ma Allah. Lallai ko kin cika mun buri na san kin karatu. Na yi murna, Allah sa albarka.
Amin ya Allah. Ke ko Yasmin, ya aka kika cinye darasin lissafi?
Umma kenan. Ai na yi amfani da fasahar zamani na koyi darasin lissafi. Abubuwan da nake tsammanin masu wahala ne, ashe masu sauƙi ne. AI ya taimaka min matuƙa na koyi darasin lissafi cikin sauƙi.
Kina matashiya sai yanzu ma kika fara? Ko ni da nake malamin ku, nakan yi amfani da intanet na yi research akan wasu abubuwa da zan koya muku. Haka ko masu digiri da PhD suna da dama na yin amfani da fasahar zamani wurin yin project ko research work ɗinsu cikin sauƙi.
Haka ne Alhaji, ai ko mu likitoci muna amfani da fasahar zamani ta hanyar binkito cututtuka da magungunansu. Musamman idan aka samu zababbun website da ake publishing journals masu inganci.
Ashe ina can ina bacci, ashe technology ya zagaye ko'ina. Alhamdulillahi, na gode wa Allah, na gode wa fasahar zamani.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.